Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alai thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kalam da sauran mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta. Shirin da muke kawo muku tarihin annabawan Allah da manzanni ba don komai ba sai don mu koyi da su a cikin ɗabi'unsu, aƙidunsu, halayensu. Babu wata kissa, babu wani labari da zaka ji wanda ya kai wanda ya zo a cikin Alkur'ani ko sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Inna hadha lahuwa alqasasul haq. Allah ya ce lalle wannan kissa ce wacce take ta gaskiya. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Allah ya ce mu ne muke labarta maka mafi kyawun labari. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Hakika a cikin kissoshin annabawa akwai abin lura ga ma'abota hankula. Kissoshin annabawa da manzanni Allah ta'ala yana kawo mana a cikin Alkur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ba dan komai ba sai dan mu koyi da su. Ula'ika alladhina hadallah fa bihudahu muqtadi. Waɗannan su ne wanda Allah ya shirye da su, Allah ya ce ka yi koyi da shirye su. A yau ma kaman kullum muna tare da bakon shirin namu, duk da ya ɗan yi balaguro na kwana biyu, shine Malam Yusuf Manzo. Malam Yusuf Manzo, kamar yadda muka ambata a baya, ɗalibi ne a jami'ar musulunci ta Madina. Ya yi digirin shi na farko a Kulletul Qur'an, digirin shi na biyu a ainihin kismin tarbiyya, yanzu haka yana digirin shi na uku a wannan kismi mai albarka na tarbiyya, duka dai a cikin nan jami'ar musulunci ta Madina. Zan yi amfani da wannan damar in yi lale marhaban da bakon shirin. Algawa ta malam, barka da zuwa.
Barka da masha.
Ina manka fatan alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, idan ba ku manta ba, a shirye-shiryen da suka gabata mun tattauna da ɗan uwa Malam Umar Abdullahi Sade cikin kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim. Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, babba ɗan babba ɗan babba ɗan babba, annabin Allah ɗan annabin Allah, jikan annabin Allah, tattaɓa kunnen annabin Allah, mutumin da Allah ta'ala ya fifita shi da sanin fassarar mafarki, annabin da Allah ta'ala ya bashi rabin kyawun duniya, ya sha gwagwarmaya tsakanin 'yan uwansa, ya sha gwagwarmaya da masu mulki, ya sha gwagwarmaya har a gidan yari. Allah ya saka ma abokan shirin namu baki ɗaya da alkhairi. Malam Umar Abdullahi Sade ya kawo mana tarihin Annabi Yusuf daga farkon shi har ƙarshe. A yau za mu koma cikin wannan kissa mai albarka tare da Malam Yusuf Manzo. Allah gafarta malam. Alƙur'ani cike yake da tarihin annabawa mabambanta, amma tarihin Annabi Yusuf kusan ya bambanta da sauran tarihai. Domin idan ka kalli annabawa, misali Annabi Musa, Allah ya magana Annabi Musa a gurare daban-daban, amma nan sai a ɗan tsungulo, a ɗan san mana a can, a ɗan gutsara mana a can. Amma shi Annabi Yusuf kusan sura ce sukutun da guda ta ba da tarihinsa daga farko har ƙarshe. To tambayar mu ta farko akar makalla, wai menene hikimar kissa da muhimmancin kissa a lokacin da mutum yake wa'azi ko yake tunatarwa ko kuma yake ɗora mutane akan wata turba wacce take mai amfani?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Bayan haka, Sheikh Shu'aib, wato kissoshi a cikin Alkur'ani ko kuma a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zuwa ne domin Tabbatar da wasu manufofi.
Na'am.
Akwai kuma hanya ne daga cikin hanyoyin karantarwa da tarbiyyantarwa kissa ɗin.
Na'am.
Idan ka duba Alkur'ani mai girma, za ka ga wani lokacin ta hanyar buga misali Allah subhanahu wa ta'ala sai ya isar da wani saƙo na musamman.
Na'am. Na'am.
Masalul lazina takhazu min dunillahi awliya kamasalil ankabuti takhadhat baita wa inna awhanal buyuti la baitul ankabuti law kanu ya'lamun.
Na'am.
Kaga wannan a cikin misali Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo, wato yake bayani akan mutanen da suke bautawa ko wani koma bayan Allah.
Na'am.
Kamar mutumin da ittakhazat abin nan masal lazina takhazat kamasal, ya kawo misali da Ankabut, gizo-gizo, ana ce masa gizo-gizo a Hausa.
Kamar ankabuti ittakhadhat baita. Na'am. Gizo-gizo. Na'am.
Ya kawo misali da gidansa, ittakhazat baita kamar Ankabut ittakhazat baita. Kaga Allah ya ce wa inna auhanal buyuti la baitul Ankabut.
Allahu akbar.
Gidansa dama a fili yake, ma'ana babu wani shamaki ko wani abu.
Gaskiya ne.
To ta hanyar buga misali Allah subhanahu wa ta'ala yakan isar da saƙonni da dama.
Na'am.
Kissa shi ma hanya ne daga cikin hanyoyin da Ƙur'ani ya
Wato misalin da Allah ta'ala ya ba da na gizo-gizo, wato waɗanda suke bauta ma wani Allah kamar mutumin da ya ɗauki kamar gizo-gizo ne da ya yi gida, bi ma'ana yadda gidan gizo-gizo bai kare shi daga ruwa da iska da sanyi da zafi, to haka nan wanda ya riki wani Allah wannan bai iya kare shi ga komai.
na Babu wani amfani.
Allahu akbar.
Allah shi ne abin riƙo.
Haka yake a karmakallah.
Saboda haka akwai misalai da yawa da Allah ya kawo banda wayannan, har ya buga misali da su abin nan a wani waje zubab da sauransu, shi ma haka.
Wato ƙuda.
Ƙuda. To kissa hanya ɗaya daga cikin, yana daga cikin wato hanya da Ƙur'ani ya yi amfani da shi wajen isar da saƙonni masu yawa.
Na'am.
Ina ga idan ka duba Ƙur'ani, in ka kasa kashi huɗu, za ka iya samun kashi ɗaya duka kissa ya cinye kashi ɗaya gaba ɗaya.
Na'am. 1/4.
Ɗaya bisa huɗu ko ma fiye da haka.
Na'am.
Ka duba dai surori yadda ya zo, Suratul Baqara za ka ga kaga labari ne, kissa ne a ciki ko Ali Imrana kissa ne. Hatta idan ka zo Al-Ma'ida kissa ne.
Ƙwarai.
Idan ka zo Araf kissa ne.
Na'am.
Hud da kuma Yusuf.
Na'am. Anbiya.
Kafin Anbiya gana ainihin qissatul Ra'ad, ko da yake shi bai cika ba, Ibrahim.
Na'am. Na'am.
Suratu Ibrahim kissa ne, da Suratul Hijr, da Suratul Isra,
Na'am.
da Suratul Kahf, Suratu Maryam da Anbiya da ka faɗa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Haka za ka riƙa ganin jerin ƙissoshi har ka zo Suratul Qasas.
Kaga nan ka fi rabin Ƙur'ani duk kisoshi ne.
Duka kusan za ka ga ƙissoshi ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka wato kissa yana da muhimmanci sosai wajen tarbiyyantar da ruhi da wurin gyara halaye da sawa mutum natsuwa a rai, a ransa.
Na'am. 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 A ransa.
Shi yasa qissatu Yusuf, Sheikh Shu'aib, wato ta sauka ne a Amul Huzn,
Na'am. Akramakallah. Na'am.
shekaran da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasa matarsa Khadija,
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
sannan kuma ya rasa amminsa Abu Talib,
Na'am.
wanda wa'annan su ne ginshiƙensa bayan Allah subhanahu wa ta'ala, su suke agaza masa sosai kuwa.
Sun tallafa ma rayuwarsa. Na'am.
To a shekarar ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga damuwa sosai.
So shi sa aka kira shekarar bakin ciki.
Amul Huzn ba, ƙwarai ƙwarai, malaman tarihi haka suka lissafa.
Shekarar bakin ciki. Subhanallah, subhanallah.
Saboda ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin damuwa.
Gaskiya dole.
Makiya ne suke kewaye da shi ta ko'ina. Wa'annan su ne in wani abu suka masa, in ya zo wurinsu yakan samu natsuwa, yauwa, ya ji sanyin zuciya.
Ya dan samu ya ji sanyi. Allahu akbar.
To amma gashi duk Allah ya ɗauke sa li hikmatin yuriduha Allah.
Allahu akbar.
To qissatu Yusuf idan ka duba Yadda Sayyidina Yusuf alayhi salam ya tsinci kansa a wannan yanayin hali ya yi kama da halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsinci kansa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne ƙwarai ko.
Yawwa, kaga shi ma Yusuf alayhi salam ya rabu da mahaifinsa
Ƙwaran gaske.
wanda shi ne Yaqub. A ƙarshe ma ya tsinci kansa cikin ghayabatul jub, ma'ana cikin wato duhun wannan rijiya.
Ƙwaran gaske. Ƙwarai ko. Na'am.
Sannan kuma baya ga haka ya rabu da 'yan uwansa da masoyansa
Ƙwaran gaske. Da ƙasar shi ma baki ɗaya.
da ƙasar shi gaba ɗaya. Kaga ko. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan sura ne domin wato rage, me zan ce, rage damuwa da manzo sallallahu alaihi wasallama yake ciki.
Damuwa. Alaihi wasallam.
Saboda qissatu Yusuf Shaib, duk mutumin da yake fahimtar Larabci
Na'am.
ya karanta suratu Yusuf kuma yana cikin damuwa, to zai ga damuwar shi kenan ta tafi.
Na'am. Allahu akbar.
Saboda labari ne kake karantawa kuma kana rayuwa da wayannan bayin Allah, ga irin matakai da suka samu kansu a ƙarshe, amma kowanne ya samu mafita a rayuwarsa.
Allahu Akbar. Allahu akbar.
Shi Yusuf kaga a ƙarshe yadda ya zo ya koma.
Ya zama ga daraja ga mulki.
Yawwa, shi kansa Yaqub a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo masa da ganinsa bayan ya rasa ganin da sauran 'ya'yan ma gaba ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
To ko haka abubuwan yake tafiya. Saboda haka ƙissa yana daga cikin abubuwan da yake taimakawa wajen wato nusar da zuciya na mutum, ko kuma ɓangaren abin da ya shafi tarbiyya, ko kuma ɓangaren wato abin nan zamantakewa dai da sauransu.
Gaskiya.
Shi yasa Ƙur'ani idan muka duba wato bayanai da yake zuwa a cikin ƙissoshi ya kasu dama kashi biyu ne.
Na'am. Na'am.
Kashi na farko bayani akan salihan bayi
Na'am. Na'am.
da irin gwagwarmaya da suka yi da matakai da suka taka daban-daban a rayuwarsu, saboda mu ma mu koyi da su, mu haskaka da haskensu.
Mai koyi da su. Na'am.
Kashi na biyu kuma wato mutane ne wanda yake ba na gari ba, fajirai, da irin ƙiyayya da suke nuna bayin Allah salihai da annabawansa da masoyansa, da kuma irin hali da suka tsinci kansu a ƙarshe na nadama.
Fajirai. Na'am. Na'am. Na nadama. Ƙwaran gaske.
To wannan duk a cikin hikimomi ne na kissa wanda ana karanta maka za ka tsaya ka fahimci saƙon da ake buƙata ka fahimta.
Na'am. Wato kana nufin ko mai wa'azi wani lokaci zai iya ɗaukan ƙissa madadin ya ta ruwan ayoyi da hadisai.
Sosai. Abin da yake faruwa, ita kissa ai kamar in a yanzu ne zan da me ya kamata a kwatanta shi, saboda wato yanayi ne zai wato za ka ɗauki, zai ɗauke ka ma'ana.
Na'am.
Kissa idan ana karanta maka ko kana karantawa sai ka ji kaman kai ma ɗin kaman da kai ake tare kuke rayuwa.
Kamar da kai ake. Na'am.
In wani abu ne na baƙin ciki mutum ya shiga, sai ka ga kai ma ɗin ka shiga cikin wannan damuwar, ba za ka san ma wannan lokacin ba.
Ƙwaran gaske. Gaskiya ne.
Hakanan yanzu misali, ɗau misali akan irin fina-finan nan da ake yi.
Na'am.
Za ka ga tamsil ne, ba gaskiya ba ne ma.
Na ƙwaran gaske.
Amma wani abin tausayi in ya zo sai ka ga wasu har hawaye suke.
Ƙwaran gaske kuma fim ne ba gaskiya ba ne.
Fim ne, ba gaskiya ba ne.
Ƙwaran gaske fa wannan abun lura ne sosai.
Sai ka ga tasirin nasa ba kaɗan ba ne.
Ƙwarai gaskiya ne.
Saɓanin a ce haka ne, yauwa, yauwa.
Abin da na haƙiƙa ne.
Saboda haka wannan yana daga cikin abin da zai sa mutum wato ya masa tasiri a rayuwa.
Ƙwaran gaske. Gaskiya ne ƙwaran gaske.
Shi yasa ƙissoshin bambancin sauran ƙissoshi da fina-finai da na yi magana da sauransu da na Alqur'ani, shi kamar yadda ka faɗa inna haza lahuwal qasasul haqq.
Gaskiya ne ƙwarai.
Ma'ana duk abin da ya zo a cikin Alqur'ani labari ne na gaskiya.
Sai gaskiya ne. Ƙwaran gaske.
Bambancin su kenan. Saboda haka tasirinsa kuwa zai fi zurfi da kuma ƙarfi.
Na'am. Na'am. Mala Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To mala, idan muka shiga cikin suratu Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim, Allah ta'ala ya ba mu labarin Annabi Yusuf da gwagwarmayar da ya sha fama da ita mabambanta. Ka san shirin namu daga hasken annabta ne. Bayan mun yi sardin ainihin tarihin, to muka yi ƙoƙari mu fito mu zakulo ma 'yan uwa waɗansu abubuwa da za mu fa'idantun mu da su. Allah ta'ala yana cewa idh qalu li Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin. A farko farkon suran Allah maɗaukin sarki yana labarta mana yayin da 'yan uwan Annabi Yusuf suka lura ko kuma suka lura da cewa babansu ya fifita Annabi Yusuf da ɗan uwan shi a kansu. Bi ma'ana Annabi Yaqub ya fi son Annabi Yusuf da ɗan uwan shi Bunyamin. Wannan ya sa hassada da matsaloli suka fara shiga a tsakanin Annabi Yusuf da 'yan uwansa. To Allah gafarta malam, matsalar hassada wata matsala ce wadda ciki al'umma tana cikin ta tsamo tsamo, tsakanin malamai da malamai, tsakanin masu kuɗi da masu kuɗi, tsakanin kishiya da kishiya, tsakanin aboki da aboki, makwabci da makwabci. To malam, zan so mu maganar hassada tun daga wai menene hassada da kuma abubuwan da zai biyo baya idan muka ji ta'arifin hassada. Malami ne hassada?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wato Sheikh Shu'aib, ta'arifin da malamai suka yi wa hasada shine wato idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa wani bawansa ni'ima,
Na'am. Na'am.
sai ka ƙi wannan ni'imar ko kuma mutum ya ƙi wannan ni'imar,
Na'am.
sannan kuma ba ma zai tsaya a ƙi ɗin ba, har ya yi buri ya ga wannan ni'imar ma kawai kwata-kwata ta rabu da wannan mutumin, ta ƙaurace.
Na'am. Na'am.
Wannan shine ta'arifin da suka yi wa hasada. Misali, idan muka koma ga kissatu Yusuf ɗin yadda ka kawo, iz qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna.
Na'am.
Kaga su ba su ƙi ko kuma ba su yi inkari cewa babansu baya son su ba.
Sun tabbatar da.
Sun tabbatar cewa yana, saboda sun ce ahabbu ai. La Yusuf wa akhuhu ahabbu, su suka fi soyuwa duk da baban namu yana son mu,
Amma an fi son waɗancan.
Me yasa an fi son wayancan?
Na'am.
To iz qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dalalin mubin.
Na'am.
Su abin da ya fi damun su shine soyayyen da suke gani a zahiri cewa baban nasu yake wa Yusuf da Binyamin dan uwansa fiye da su.
Na'am.
Wannan ne ya sa har suka ce suka ɗau mataki, suka yi dabarbaru da suka yi suka raba Yusuf da babansa.
Na'am.
A ƙarshe har suka ɗau matakin kashe shi.
Na'am.
Suka ce uqtulu Yusuf aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum. A kashe shi ko kuma a je a jefa shi a cikin can dokan daji. To su a tunaninsu idan suka yi haka ne, wannan ni'imar Za ta gushe, saboda ba su da wani hanyar da za su yi su gusar da wannan ni'imar da Yusuf yake ciki na soyayyen mahaifinsa.
Na'am. za ta gushe. Sai an raba su.
Sai an raba su.
Na'am.
Kaga wannan shine ma'anar tarifin hasada yanda muka yi.
Ƙwaron gaske.
Ce ka ƙi abu sannan ka yi buri Ta gushe.
mutum wannan ni'imar ta gushe. Na'am.
Haka nan a cikin muka waiwaya cikin ayoyin Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan kafirai ko ahlul kitab.
Na'am. Na'am.
Na tawadda kasirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasada. Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq.
Na'am.
Wadda kathirun.
Na'am.
Ma'ana ahabba, wadda.
Na'am.
Daga widad ne. Wadda kathirun min ahlil kitab.
Na'am.
Da yawa daga cikin ahlul kitab sun so yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara.
Allahu akbar.
Ma'ana bayan kun yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam,
Alaihi wasallam. Na'am.
Wato suke muku hasada. Sun san cewa Muhammad annabi ne na gaskiya wanda aka yi bishara da shi.
Na'am.
Sun tabbatar allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum.
kama
Wanda muka ba su littafi sun san Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu.
Na'am.
Abdullahi bin Salam yake cewa wallahi sanin da na yi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi sanin da na yi wa ɗan ciki na ma.
Subhanallah.
Saboda ɗan cikin nan na ba da tabbas cewa nawa ne ko ba na ba ne.
Gaskiya ne.
Eh, to amma shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya bada labarinsa, ga sifofinsa, ga yadda zai bayyana da sauransu.
Gaskiya ne
Shi yasa amma matsalar shine sahabbai sun yadda da manzo sallallahu alaihi wasallama, sun yi imani da Alkur'ani. To su ahlul kitab anan Wannan ni'ima ta imani da Allah ya yi wa sahabbai suke so ya gushe su dawo kafirai.
Suke so ya gushe. Na'am.
Yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, domin me? Hasadan.
Allah, kaga Allah fito da abin ƙara.
Eh, saboda hasada suke muku. Dama ai hasada kamar yadda muka faɗa a baya shine wato buri, kaga mutum ya rabu da wata ni'ima.
Gaskiya ne.
Ya kaga mutum ya tashi daga imani ya koma kafirci, akwai shikenan ai buƙatarsa iyaka kuma koma baya kenan.
Na'am. Na'am. Ina ai iyakar kuma koma baya kenan. Gaskiya ne ƙwarai akan makalla.
To saboda haka misalan suna da yawa a cikin Alkur'ani, Sheikh Shu'aib.
Na'am.
Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Waddu sun so law takfuruna, wato dama ina ma da za ku kafirta kama kafaru, kamar yadda su ma suka kafirce wa Allah, ku zamo sawa'an ma.
Na'am. Na'am. Ku zama duk ɗaya.
Eh, kawai shi ya ga ka bar wannan imanin ma.
Wato duk wannan malam kana ƙoƙarin kawo mana cewa shi dai ta'arifin hassada, wato abin da ake nufi da hassada shine idan mutum yana cikin wata ni'ima to sai wani ya ƙoƙarin ya ga ya gushe, kamar da ayoyin Qur'ani suka tabbatar.
Ƙwarai. Ƙwarai, wannan ni'ima kuwa zai ɗauki kowanne ɓangare, Sheikh Shu'aib.
Na'am.
Zai iya ɗaukan arziki.
Na'am.
Misali mutum ne mai arziki.
Na'am.
Wani ya zo bayi da wannan arzikin.
Na'am.
Ya zama burinsa
Na'am.
wannan mai kuɗin ya zamo talaka.
Na'am.
Kawai shi burinsa kenan.
Subhanallah.
Kaga arziki ni'ima ce.
Ƙwarai kuwa.
To shi burinsa baya so ya ga wannan ni'imar ta ci gaba tare da wannan bawan.
Ya ga ya gushe.
Eh, ko kuma misali a ce wani shugabanci.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi wani a cikin bayinsa ya ba shi jagoranci. To shi burinsa ya ga ya rabu da wannan, har fata ma yake yi.
Ya ga ya rabu da wannan abu. To malam, tun da al'amarin haka yake, kaga ita hassada tana shiga gurare daban-daban. Tana iya shiga tsakanin 'yan uwa kamar yadda ya faru da Annabi Yusuf da 'yan uwansa. Tana iya shiga tsakanin malamai ko mata, kishiya da kishiya ko aboki da aboki. Wani yake nuna mana ita hassada mataki ɗaya ce ko matakai ne mabambanta?
La, matakai ne mabambanta.
Na'am.
Wato mataki na farko shine idan mutum ayi Allah subhanahu wa ta'ala ya masa wata ni'ima,
Na'am. Na'am.
wato mutum ya yi buri ya ga ya rabu da wannan ni'imar, ko da wannan ni'imar ba zai koma hannun shi wanda ya hasadan ba.
Na'am. Kamar misali Allah ta'ala ya ba wani ya zama gwamna. Kawai sai wani ya burin a cire shi daga gwamnan nan.
Yawwa. Yawwa. Ko da ya san shi ba, eh, to ko a cikin matakai na hasada ba wanda ya fi wannan muni.
Alhali ya san an cire shi, shi ba bai ma kama hanyar zama gwamna ba. Na'am. Ya fi muni.
Ya to.
Eh, don wani shine abin da Bahaushe yake cewa a fasa kowa ya rasa.
To wannan shine ai.
Shi ya rasa kuma kai baka samu ba.
To kaga ko me amfaninsa to?
A'a, bai da amfani. Eh, ƙwaran gaske.
Shine wannan shine mataki na ɗaya. Mataki na biyu shine mutum ya yi buri ni'imar ta gushe daga hannun mutum, amma ta koma hannunsa kuma.
Na'am. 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 To.
An ce mene ke cewa Hausa suna cewa son kai ko mene ne?
So so ne amma son kai ya fi.
Son kai, wannan shine son kai.
Eh, na'am.
Ma'ana kai misalan su yana da yawa.
A ƙwaran gaske.
Amma wannan bambancin su da na farkon shine shi na farkon ba wai burinsa muƙeta ne ba, burinsa in ya bar jikin bawan Allah ya dawo hannunsa ba.
Mugunta ce. Eh, eh, kawai dai ya rasa.
Ya rasa. Shi kuma wannan burinsa idan ya bar hannun shi wanda Allah ya yi wa ni'imar, wannan ni'imar ta ƙaura ta dawo hannunsa.
Na'am. Na gane.
Misalin yana da yawa. Misali mutum ne ya gina gida ko kuma ya sayi mota ko dai wani kamfani ko wani abu.
Na'am. Na'am.
Burinka ya zamo ya bar wannan hannun bawan Allah amma ya dawo hannunka.
Kai ya dawo maka. Kama a ce wani yayi kuɗi, to Allah ya anshi kuɗin ne kuma in.
Yauwa to.
To malam, waɗannan matakan suna da yawa kenan, tunda har ka faɗi biyu kuma na kana yunƙurin ka je na uku. To ina ganin ya kamata mu ɗan numfasa saboda mutane su ƙara samun natsuwa su kasance tare da mu. Da fatan masu kallon mu, sauran mu, kuna biye da mu a cikin wannan shiri mai albarka daga Hasken Annabta, inda muke tattaunawa akan illolin hasada da kuma matakan hasada. Allah karɓa mu da hasada. A kasance tare da mu, za mu ɗan je mu ainihin numfasa mu dawo.